Allah ya sa ban aikata wani abu mai kama da kawo bacin rai ba. Da na ga ana nema a yi mun hukunci da irin wannan abin da nake ina ta magana ina babatu ni kaɗai.
Ka ga yadda kake magana kaman ka damu da damuwata.
Kalamanki suna son su halatto damuwa da tashin hankali a gare ni. Me zai jefa ni cikin sahun waɗanda ba su damu da ke ba?
Za ka damu, amma shi ne kake kiran wata a waya?
Ba kiranta ne ba, kira na ta yi.
Oh, ita ta kira ka. Hakan ne ya baka lasisin ɗaukar waya a gabana. Kaga kenan akwai abin da ba za ka iya faɗa mata ba. Shine har kake ce mata sai ka ci gida sai ku yi waya ko?
Amma ina so na sanar da ke cewa ba budurwata ba ce.
Dakata min, dakata. Ya ishe ni haka. Ya isa. Ya isa. Sauke ni anan, na ce maka ka sauke ni anan wurin.
Haba Jamila, ban fa ƙarasa ba.
Na ce maka ka sauke ni a wurin, ba na so ka sauke ni.
Bai kamata hankalin ke bi sahun umarni ba akan abin da zai iya faruwa a matsayin kuskure.
Na faɗa maka, me yasa ba za ka kiyaye abin da zuciyata ba ta so ba? Me yasa za ka haɗa tarayyata da ta wata? Bayan na faɗa maka ka zo zan nuna maka duk irin soyayyar da kake so.
Ki haƙuri, na gamsu. Babu wata kalma ko furuci da wata za ta gaya min na gamsu ba kamar naki. Don haka zan kiyaye duk wata hanyar da na san hakan zai zo miki a sanayyarki.
Ba zan iya yafe maka ba idan na same ka kana cin amanata.
Kai Jamila, kai Jamila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ku da dawowa.
Yau sanninki.
Yawa.
A'a, ga dukkan alamu dai kin fi mu ɗauki dawowar Kamis.
Ai da ka san mace tana ɗaukaka farin ciki jin daɗin dawowar wani nata da muhimmanci fiye da maza da.
A. Kar ku tura ni ɓangaren masu son shagali da yawa.
A, idan muka tura ki mun yi kuskure? Ai ba kuskure ba, za mu ai ɓangaren ki ne dan ya dace.
Ka ce dai dukan. In ma haka ne, kowane gandokin ne ya sa kuka bar ofis kuka da gida yanzu.
A to kisan me zai faru? Yanzu za mu haƙura, za mu koma ofis. Idan muka koma in ya zo sai mu ce ki kika ce kan tare shi kawai.
Kaga, kar ka fara. Ba ruwana. Ku dawo ku zauna.
To. Ba ka da wani abinci.
Ku zauna. Na gama girki na ije, zan je na shirya. Kar wani ya sake ya ci wannan abincin saboda akwai mai shi.
Ai ba ku da yi ba ne.
Dama abincin ba don mu aka yi su ba, don su aka yi su. Saboda ko da ne ma ba za mu zo wani zama.
Ni ban ma ce muku kwaɗayayyu ba. Ku je jira mai shi ya zo.
Wato ina son Kamis. Irin sannan da ina ganin babu abin da za a ce a rayuwar nan ma ban ya tashi zaɓa.
Ka tashi zaɓa. Ya kamata ce ka daina ɗaukaka Kamis a matsayin yaro, saboda Kamis ya wuce yaro. Ya kamata ka gane cewa ya mallaki hankalin kansa, ya gane yana gane abin da yake so da wanda baya so.
Duk da haka dai, gani nake har yanzu akwai abubuwan da ya kamata a ci dole sai na riƙa taya shi. Idan ban yi haka ba nake na rage shi da wani abu na gata.
To sai ka bi hanyoyin da kake ganin sun dace wanda za ka iya biyan shi bashin gatan shi wanda ka bashi ba ka bashi a baya ba.
Ka san me nake shirin mishi na gata?
Na sani, iyakaci ƙarshe ka ce ka ware shi a kamfani, ka ba shi kuɗi, ka ɗaukaka rayuwar shi, shine dai ƙarshen abin da za ka yi masa ko?
Bayan haka kuma sai in mai aure.
Aure?
Ƙwarai. Ba ma wai mai auren kawai ba, har zaɓa mai matar da ya kamata ce ya aure. Ɗan gata ne. Kana mamaki ko?
To, kamar ina ganin akwai, saboda ka san yanzu yawancin yara maza ba kowa ne ake zaɓa wa matar da zai aura ba, shi yake kawo wanda yake so zai aura.
Bai taɓa musu da ni ba. Wannan karan ma ni zan taimaka mishi wajen zaɓar wacce zai aura.
To Allah ya samu dace.
Kamis, ba gabatar mana baƙon taka ba, mu ma baka gabatar da ba gare ta ba, duk da dai mun san cewa ba da wuce abokiyar karatun ka bace.
Dama watakila za ku ga yadda na saba dawowa, wannan karan kuma ba haka na dawo ba.
Ni ma na lura da haka. Don tun da ka dawo na ga akwai wani abu a tattare da kai.
To, a shi kenan, mu ma duk abin da yake cikin ranmu kenan, sai ka gaya mana abin da ke cikin ranka ko da mu ma mu fahimta.
Murjanatu makauniya ce.
Makauniya?
Eh, makauniya ce, kuma ni ne jagoranta. Tare muka yi karatu da ita, kuma a haka ta yi karatunta. Wani abun burgewa da mamaki shine Murjanatu tana da matuƙar ƙoƙari sosai.
Allah sarki. Sannu Murjanatu.
So,
Ku yi haƙuri. Ban taɓa jin ni nakasassiya ba ce ba. Saboda ba na son mutane su dinga tausaya min. Saboda na san haka Allah ya yi ni.
Kamis, mun ji dalilin ka na farko, ka ci gaba da yi mana bayani.
Babban dalilin da ya sa na taho da ita nan, na zo ne na shaida muku cewa ita ce matar da zan aura.
Matar da za ka aura, Kamis?
Ita Murjanatu ka ce sunanta ko?
Kwarai da gaske, na yi mata alkawarin aure ne, kuma shi yasa na ce mu taho nan ta huta ta kwana a nan, idan ya so gobe na raka ta Kaduna tare da ku domin ku nema mun aurenta.
Bismillah. Ina so.
Yayi Kamis ya dawo. Yayi Kamis ya dawo.
Dalilin da ya sa na tura ka makarantar kwana kenan. Na tura ka je ka yi rayuwar da zuciyarka ta raya maka. Ko da a ce babu amincewa tsakanin da kai akan haka. Eh?
Ban san haka zai faru ba, kuma dukkan abin da ya faru ya shammace ne ba tare da sanina ba. Amma ban taɓa tunanin kaucewa umarninka ba ko saɓa maka.
Dakata. Ka dakata da ci. Ina so ka ɗauki wannan tunanin naka ka jefar da shi a wani ɓangare. Ɓangaren ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ba sakaran za ka zo da irin wannan magana ba ne. Ka ji ko?
Ka yi haƙuri yaya. Ka ɗauka cewa ban taɓa roƙonka abu mai muhimmanci kamar wannan ba.
Auren? Auren ma na makauniya?
Makauniya ce.
Amma me? Amma me? Tana da idanu biyu ko? Za ta iya bambance tsakanin fari da baki, ko ba haka ba? Za ta iya kallon fuskarka ta kwatanta da fuskarka take, ko kuwa? To ina so ka dawo hayyacinka. Ka ɗauka cewa wannan magana da ka ɗauko ba magana ba ce mai yiwuwa. Ka ɗauki tunaninka, ka ajiye shi a inda yake, ka ci gaba da rayuwar kai da kake yi. Aure zan yi wa aure idan lokacin da ya kamata ka yi aure yayi. Da fatan ka fahimta.
Sai da na gaya maka, kada mu sare akan abin da ba za mu iya taɓa samu ba.
Ban yi zaton baya son abin da nake so ba. Kuma ban ɗauka wannan shine gatan da yake kirana da shi ba.
Soyayyar da yake maka ce za ya sa idanunsa su rufe, shi yasa yake ganin ka fi ƙarfin ka auri nakasassiya. Ka daina ganin laifin yayanka don Allah.
Ban ji zan iya lamunin rabuwa da ke ba, Murjanatu. Ban ji a zuciyata akwai ɓangaren da zai sa na jefar da alƙawarin da na yi miki ba. Gashi kuma babu yadda za a yi na fara tunanin bijirewa yayana akan wannan maganar.
To yanzu mu yi abin yi.
Abin da ya dace a yi, shi ya kamata a yi. Ba wai wani abu da shi yake so san ra'ayinsa ba. Kuma kun san haka. Makauniya? Ashe ma da ne mai ya tashi a banza kenan.
Amma bai dace a ce za ka yi wa yarinyar nan irin wannan koran a cikin wannan yanayin da ake ciki ba.
Ni ma dai haka na gani, saboda komai yayi zafi haƙuri ake yi, daga baya sai ka ga sanyin shi ya sa mutum ya fahimci me yake nufi.
To ni dai ban hango wani sanyi a wannan motar da yake neman yi ba. Makauniya ba zai aura. Duk gatansa ya ƙare da makauniya? Haba.
Kai kaɗai?
Wallahi kin gani nan ina zaune ina nazari.
Nazarin Murjanatu ko?
Da kuma abin da yake faruwa ba.
Wani abu nake so na sanar da kai. Amma ba na so ka kalle shi da wata manufa. Ba kuma na so ka tausaya min ka sauka daga kan tsarinka.
Ina sauraron ki.
Ban taɓa son wani ɗa namiji ba, sai kai.
Jamila?
Da gaske nake. Ban taɓa jiran wani ɗa namiji ba, sai kai, kamar yadda na jiran tsammani a kanka. Ban yadda akwai wani dalili da zai sa na haƙura da kai ba, sai yau da na ga wacce tafi ni son ka. Ban da su, babu abin da zai sa ta biyo ka har gida. Ita tana buƙatar su bayan nakasar da take da ita. Kaga ko babu komai, ni ina kallon ka. Don haka ka riƙe ta amana, ka ɗauka na yi haƙuri. Na yi ne don ka zama mai adalci a wurinta. Na sanar da kai haka ne don ba na so wata rana ka kasa gane inda na mutu da damuwa.
Kukan me kike? Ina tambayan ki kukan me kike, kin mun shiru ko? Ya kamata ki faɗa min kukan da kike, domin haka kawai ba za ki yi kukan jin daɗi ba.
Ina kuka ne saboda na ga abin tausayin da zai sa na haƙura da abin da nake so. Abin da na daɗe ina jira har zuwa wani tsawon lokaci a rayuwata.
Me kenan?
Yaya Kamis.
Kamis? Au?
Daman dukkan ɗokin da kike yi ya dawo gida, daman duka yana ƙarƙashin ƙasan soyayya ne? Taɓija!
Ina ji a jikina zan iya haƙura da shi.
Ya dai fi miki sauƙi.
Saboda na ga wacce ta fi dacewa fiye da ni a rayuwar shi.
Gaskiya ne, domin ke kina da abin da ba ta da shi. Kina da ido, ita kuma ba ta da ido. Kina da idon da za ki iya zaɓo duk wanda ya fi dacewa da ke a rayuwa ki aura, amma ita ba ta da shi. Idan ta rabu da Kamis, ba za ta taɓa ganin wani wanda ya dace da rayuwanta domin ta aura ba.
Shi ya sa na haƙura na bar mata. Don ba na son wani ciwo ya zo ya same ni.
Idan kika yi haka, kin yi abin da ya fi dacewa da ke, Jamila.
Me kike so? Eh?
Sassauci.
Sassauci. Sassauci yana nufin in bashi abin da yake so. Sassauci yana nufin in bashi ya ɓata future ɗinsa ta hanyar auren wacce bata dace da shi ba.
Ba haka nake nufi ba.
To fahimta da ni.
Ina nufin ka bi komai, ka bi al'amarin a hankali. Idan ka duba, yarinyar nan ba ta da wani laifi a cikin wannan abu. Idan ma tana da laifi, ba zai wuce na zuciyanta ba. Idan kuma aka bi a hankali za a warware komai.
Shi kenan, na fahimta.
Yawwa, dama haka nake so. Ba na so abu irin wannan ya ruɗe ka. Saboda kar ya mai da kai wani iri.
Haushi na kake ji ko?
Ban ji haushinka ba yaya, kuma ba na kuskuren jin haushinka.
Saboda me?
Saboda na san duk abin da za ka yi, za ka yi shi ne ƙarƙashin kulawar soyayyar da kake nuna a gare ni. Saboda kana yin haka ne domin ka fi ni sanin abin da ya dace da ni.
Haka ne. Na ji daɗi da ka gane cewa duk abin da ni na yi ne saboda kulawa da kai da kuma nema maka duk wani abu mai kyau. Sannan ina son tabbatar maka da cewa a shirye nake in yi yaƙi da duk wani abu da nake tunanin zai tunkaro ka domin ya lalata rayuwarka.
Na fahimci haka, kuma tun ina yaro ina ganin haka daga gare ka.
Ka shirya, gobe zan aike ka, za ka je kawai sai ina kayan da na saba tura musu.
Shi kenan, ba damuwa. Allah ya kai.
Amin. Gaskiya kun yi kuskure. Yanke hukuncin aure kai tsaye. Ai, aure ba ƙaramin abu ne za a mai da shi kamar abin arha. Ya kamata ku tsaya ku saurari namu ra'ayin. Ku ji shin me muke ciki akan wannan magana da ku zo da ita, amma ba wai ku yanke hukunci kai tsaye haka ba. Ya kamata ku fahimce mu.
Na ji gamsuwa a zuciyata abin da ka yi kana yi ne domin gaskiyarka, kuma gaskiya ko ni ce zan iya faɗa, zan iya aikata.
Ke ga Murjanatu, wannan abin komai ya wuce, ki ma daina maimaita shi, kin ji ko?
Mun aikata haka ne bisa jagorancin amincewar zuciyarmu ba tare da mun sani ba.
Alhamdulillah, yanzu kuka yi magana. Na gode da kuka fahimci cewa ba wai ina son cin zarafin ɗaya daga cikin ku ba. Kun ji ko? Yanzu abin da yake faruwa shi ne shi magana aure fa ba za a yi a ce ɓangare guda ne za su yanke hukunci a kansa ba. Dole sai an ba wa ɗaya ɓangaren dama su ma sun tsaya sun duba al'amarin sannan an san me suka yanke. Abin da nake so shi ne za ki gaggauta haɗa ni da iyayenki ko ki muku kwatancen inda zan je in haɗu da su saboda su ma in ji ra'ayinsu mai magana da su in ji ra'ayinsu tukuna kin ji?
Ina da lambar babana.
Alhamdulillah, kaya ya tsinke a gindin kaba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko 'yar uwata?
A'a, me yasa kika ce haka?
Na yi haƙuri da abubuwa da yawa. Na yi dogaro da komai. Amma na kasa koyon mantawa da Kamis. Na yi juriya, amma na kasa jurewar iya zan iya mantawa da Kamis. Ke ma haka kike ji a ranki ko 'yar uwata?
A'a, amma
Zai iya yiwuwa, ko ba ɗan uwanki ba ne ba. Kamis yana da shiga rai. Shi kaɗai ya tarairaye ni a lokacin da kowa yake guduna. Shi kaɗai ya sa ni dariya a lokacin da nake da damuwa a cikin rayuwar zuciyata. Shi kaɗai ya sa na fahimci zan iya jin rayuwata da sauran mata ba tare da na san ni nakasassiya ba ce. Kin ga ya dace na so Kamis iya rayuwata ko?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ka shirya ko?
Na shirya.
Okay, in ka ce da Allah ko sai ka sanar da ita cewa aiki yuka ne suka min yawa shi yasa ba zan samu damar zuwa ba da turo ka.
Gaskiya kam za su yi murna saboda ni ma kaina na daɗe ban gansu ba.
Haka ne. An saka ya mota ko?
Eh, an saka.
Okay. To ga wannan. Sai ka ƙara kuɗin mota ko? Ko da mai kasa.
Yaya ka bashi. Ai ni ma ina so in yi aikin lada.
Ka karɓa. An gaya ma cewa abin da nake niyya in ma na ma fara ne? Ai ban ma fara ba tukunna. Karɓi.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Yawa, kun yi sallama da ita Murjanatin?
Eh, to yau zan dawo kuma ina tunanin kar na je saboda ɗoki tafiyar ta yi min nauyi.
Kaka. Duk da haka dai ya kamata a ce ka yi sallama da ita. Ka ji ko?
To babu damuwa.
Yawa.
Kamis ne ya zo ko?
A ina?
Saboda ba zai ya zo guri mai tazarar taku 30 ba tare da na gane shi ba ne ba. Kuma sannan ba zai yi na kasa ɗaukar ƙamshin shi ba.
Allah sarki.
Kin san me yasa?
A'a, sai kin faɗa.
Saboda na daɗe da sallama wa Kamisu rayuwata.
Tunda mun zama ɗaya da shi. Rayuwa ba za ta taɓa iya jerawa babu shi ba. Shi kaɗai zan iya rayuwa da shi a duniya. Ina son shi, son da ban taɓa jin sa a rayuwata ba. Musamman ma shi ne na farko da na fara soyayya da shi. Shi yasa ba na shakka akan soyayyarsa.
Ba ki taɓa tunanin wata rana za ki iya rasa shi ba?
Kullum ina tuna hakan. Amma ko da Kamis zai ce baya sona, ni a zuciyata ina tsammanin ba zan taɓa daina son shi a rayuwata ba. Son shi ya riga ya zama min jini da tsoka. Ya zama ni, ya karaɗe duka shashin da yake cikin rayuwata. Ta yaya kike tsammanin mutum zai yi rayuwa babu numfashi?
Kai ne mahaifin Murjanatu?
Eh, ƙwarai ni ne.
Murjanatu makauniya fa.
Eh, makauniya ce. Amma tana yin karatu, tana koyarwa, tana sanin duk abin da ke cikin na duniya, harkokinta na duniya. Kuma takan ji daɗinta kamar yadda kowane ɗan adam yake jin daɗin sa yake rayuwarsa.
Ikon Allah, gaskiya ki yar baiwa ce. Kuma kai kike karatu?
Jamila. Kawunki yayi bako a waje, ki ɗauki abin sha ki kai musu, kin ji ko?
Babana ne ya zo ko? Amma sai abin kika san baban ne. Ya zo kuma kamar akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala?
Ina Kamis?
Ka san me? Ji nake kamar fa in zama jirgi saboda idanuna ya gane wannan murjanatin da kake bani labari.
Ai bari ka ji, sai ma ka yi tozali da ita sannan za ka san cewa baka ɓata lokaci wajen jiran da kai wajen son ganin Murjanatu.
Ka ganka. Kai fa in dai har kana son abu, idan ka san dan magora kake, ka dinga koɗa shi kenan.
To alhamdulillah da ma aka san ni da wani abu da nake da shi wani na so.
Ban fa gan laifinka ba, saboda so ni ma ina ɗaya daga cikin labaran da zan iya bayarwa a kansu saboda soyayya. In dai har kana so to idan ka rufewa yake yi.
To kaga kai kuma bai kamata ka ga laifina ba.
Gaskiya ne abokina. Ga kayanka. Daman kayan aro ya fi wa kowa kyau. Gashi.
To kana nufin Murjanatun nan?